Subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.
A gajeren shiri na na yau ya ƙunshi wani darasi ne da ba a mai da sharri da sharri, akan wasu tsuntsaye ne da wani mutum da yake kwashe musu ƙwayayensu. Ga yanda ta kasance. Ho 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 ho, wannan harka akwai daɗi. Na sanƙame musu ƙwayaye sai samun kuɗi kuma. Yawwa, to ga ƙwayayen nan.
Mama, ki yi haƙuri, Allah zai mayar miki da abin da ya fi alkhairi sosai da sosai. Haka ne, inna Allah ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, ƙwarai da gaske. Na gode da wannan nasiha taku, sai na ji uwa ma ba a yi min satar ba, sai na ji wasai sai gaskiya nasihar ta yi. Ina da tabbacin Allah zai saka mana, Allah ba zai bar shi haka ba.
Wayyo, wayyo Allah ƙafata, wayyo Allah.
Mama, na yarda Allah yana da taskoki, kin ga har ya mayar min da ƙwayaye na, duk da an yi min sata yanzu kin ga gasu sun dawo, kamar ma ba a yi ba. Ai haka abin yake, duk wanda bai yarda da Allah ba, to tabbas shi ne mafi asara a cikin mutane. Tabbas haƙuri yana da matuƙar amfani, duk abin da Allah ya ce ka yi ka yi, za ka ga natijar hakan sosai da sosai. Duk wanda ya san sirrin bin Allah ko, to wallahi zai ta binsa ne, duk wanda kuma bai sani ba zai ta wahala a duniya yana asarar rayuwa. Na ga mai sace mana ƙwan yana ihu, je ki gano me ya same shi. Kar mu mai da sharri da sharri, mu yi mara alkhairi. Assalamu alaika bawan Allah. Na ga kamar kana halin damuwa da buƙatar taimako, gashi kamar rauni ma ka ji. Tun Allah zan iya taimaka maka? Wayyo, bari in kirawo maka likita. Salamu alaikum likita, akwai wani patient na gaggawa.
Salamu alaikum, salamu alaikum, sannu fa, sannu, yawwa, gashi an maka treatment ɗin ma, yawwa. Ina godiya sosai likita, ka ceci rayuwata, ka taimaken. A'a, ba ni za ka gode ba, ka gode wa wannan tsuntsuwar, ita ce nan ta zo har gida ta kirawo ni. Don Allah ki gafarce ni, yanzu na fahimci kuskure na, yanzu a kanku sai dai a ɗau rayuwata, ba zan sake bari wani abu ya same ku ba, ni zan kula da ku daga yanzu, na gode.